Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, na faɗaɗa sintiri da kuma maganin duk wasu ɓata gari, musamman 'yan ta'adda da kuma wato masu shigo mana da kayan maye cikin wannan jihar. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. 'Yan sandanmu na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DPO na Rijiyar Zaki, CSP Usman Abdullahi, mun samu nasarar kama wannan mutum da kuke gani a wannan mota da waɗannan kayayyaki, wanda an shigo da su ne daga wata jihar zuwa jiha Kano. Bayan mun tarfa shi, ya yi ƙoƙarin ya gudu, wanda ya ɗauki motar ma ya bubbuge ramuka da dama. Allah ya taimake mu muka kama shi a wannan unguwa ta Rijiyar Zaki, wanda dama idan kuna bibiya, bayan kwamishina ya karɓi ofis a wannan jiha, ya ce fa mai laifi ba shi da gurin zama, saboda haka kuma ya ce zai yi maganin su gaba ɗayan su, wanda wannan da muka kama shi za ku ji daga bakinsa. Tashi tsaye. Me sunanka?
Suna Thomas John.
Shekarunka nawa?
43.
A ina kake da zama?
Rijiyar Zaki.
To, wannan mota da muke gani, a hannun wa aka same ta?
A hannuna ne.
To, wannan abubuwan da muke gani gashi nan sinki sinki, menene shi?
Taba ne, amma ba na bane.
To, ba mu labarin daga ina aka ɗauko shi, me da me ya faru?
Mai taba ne ce in ɗauko mashi.
Ina jin ka.
Da ya ga 'yan sanda kuma shi sai gudu.
Daga ina ka ɗauko?
Eh?
Daga ina ka ɗauko?
Daga Delta zuwa Kano.
Zuwa Kano? To, shi wannan ɗin me ake da shi?
Shi mai kayan sayarwa yake.
Na'am?
Mai kayan sayarwa yake yi.
To, irin wannan kaya da kake ɗauko masa, ka ɗauko masa, ka kai shekaru nawa kana ɗaukowa?
Ban kai shekaru ba.
To, kamar sau nawa ka ɗauko?
So uku.
Na'am?
So uku.
Idan ka ɗauko, me ake baka?
Yana bani kuɗi.
Kamar nawa yake baka?
40, 50.
40, 50 me kenan?
50,000, 40,000.
To, wannan kaya da kake ɗaukowa, wane irin kaya ne?
Eh. Taba ne.
Kayan laifi ne ko ba na laifi ba ne?
Kayan laifi ne.
Ka sani?
Eh.
Kuma kake ɗaukowa?
Eh.
To, kai baka san cewa ɗaukowa kayan laifi in aka kama ka ba za a barka ba?
Eh, na sani.
To, yanzu gashi mun kama ka. Kuma ka sani, ko shakka babu za mu gudanar da binciken da ya kamata mu gurfanar da kai a gaban kotu. Me ya shawaranka ga mutane irin ku wanda suke da son zuciya, suke irin wannan abu, suke ɗaukowa wannan kayan laifi, suke shigowa da shi jihar Kano?
Kar su yi.
Na'am?
Kar su yi.
Kai yanzu ya kake ji da aka kama ka?
Ni gaskiya bana jin daɗi. Ni ma ba zan ƙara yi ba.
To, ai yawancin ku idan an kama ku ne, da ba kwa dainawa, sai an kama ku wai ku ce ba za ku sake yi ba.
Eh to, wasu ne haka. Wasu ne haka, sai dai zuciyarsu ne bai gaya musu gaskiya ba.
To, alhamdulillahi, kamar dai da kuke gani, ko shakka babu, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni, za a gudanar da bincike na kwakwaf akan wannan mutum da kuma irin dadewa da suka yi suna shigowa da wannan kayayyaki da suke cutar da matasa a jihar Kano, suna sa su suna shiga halayya daban-daban, daga sata, fashi da makami da kuma kwacen waya. Da zarar mun kammala bincike, za mu gurfanar da su a gaban kotu kamar yadda na faɗa a baya. To, dala al'umma a kula, a kiyaye sosai irin waɗannan mutanen. Duk inda aka ga motsin su ba yarda da shi ba, a yi ƙoƙari a sanar da 'yan sanda. Za mu ci gaba da aiki insha Allahu, ba gudu ba ja da baya, ba daga kafa. Duk wanda fa ya ce mutane ba za su zauna lafiya ba, to ko shakka babu ba za mu bar shi ya zauna lafiya ba. Duk inda yake za mu je, 'yan kankace kwabo dai suna nan, za mu kamo shi kuma mu gurfanar da shi a gaban kotu. Akwai wani ƙarin bayani da za ka yi ne?
Eh, ƙarin bayanin da zan yi shine cewa gaskiya saboda Allah, maganar gaskiya, wannan kayan da wannan motan, gaskiya tsakanina da Allah ba na bane. Yawwa.
To, da wa aka kama? A gurin wa aka kama su?
Ni da mai motan muna wurin, shi guduwa yayi.
To, wannan motan da waye ya jawo ta, kuma daga ina aka ɗauko kayan? Ƙara ma ba mu bayani.
Muna tsaye.
A ina aka ɗauko kayan?
Eh?
A ina aka A Delta.
Can Delta. Eh.
Wa ya ɗauko?
Ni ne na ɗauko.
Motan wa ya jawo ta?
Ni na jawo.
Kayan a ina ka zuba shi?
Suna ciki a cikin motan.
To, duka mun saurare ka ai. Akwai ƙarin bayanin da za ka yi kuma?
A ciki, suna cikin motan.
To, Allah ya kiyaye.
Amma.